Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mr. Bello. Kashi na 24. Ƙarfe 3:30 suna filin jirgin Maiduguri, 4 daidai na yamma jirgin su ya tashi zuwa Abuja. A cikin masu rakiya akwai Antiya Gana, Anti Nafiya, Anti Aisha, Khadija matar ya Ali. Sai cikin dangin babanta guda biyu, sai Anisa da Sana, Bikai ta LGB da Anti Rahila da Hibba, sai ya Mukutar da Dada. Su kaɗai suka tafi, mama yana ita sai bayan kwana 2 za ta zo da sauran kayan. Har jirgin su ya ɗaga, Anisa na dunkule kanta cikin cinyoyinta tana kuka mai cin rai. Ba wanda ya buta kanta tunda ba ta jin lallashi. Gefe ɗaya kuma tana riƙe da abin da Falmata ta bata, ba ta yarda ta ba wa wani ajiya ba. Tawagar su Kasim duk a gidan Abba Kabiru suka yada zango. Lokacin gidan ya cika ya tumbatsa da yan uwa da abokan arzika, ana ta da hadar arziki. Hatta gidan Abba Garba duk suna gidan Abba Kabirin. Inna Rukayya ma ta zo ita da gayyarta. Sai gashi sun dawo da mugun labari wanda ya girgiza mutane da dama. Gabaki ɗaya a falon gidan suka yada zango. Abba Kabiru na mai da bayanin abin da ya faru. Kasim na gefe kan kafet shi da abokin Haruna. Sauran abokansu kuma wasu daga filin jirgi suka ɗauki mota suka koma Kaduna. Haruna ne kaɗai da shi domin shi ne babban abokin ango. Lokacin da Abba Kabiru ya furta da Bello aka daura aure, Zulfa da Zubaida tare suka miƙe dafa da ƙirji. Lokaci ɗaya suka kwalalo ido. Zubaida ce ta ce, "Wani Bellon Abba?" Da kowa Abba Kabiru ya sakar mata kafin ya ce, "Bellon ubanki shegiya. Ba ma za ki jajanta wa ɗan wanki ba bisa tozarcin da shi Bellon ya yi. A'a, ke naki tunanin daban yake, sakarya kawai." Ya faɗa cike da takaici kamar ya fashe da kuka. Zubairu da zuciya take buga ta saki kuka kafin ta fice daga falon. Ita kuwa Zulfa da basta koma ta zauna kusa da Mama Sahura. Tana jin kamar hajijiya za ta kwashe ta. Ganin haka ya sa Mama Sahura ta riko ta lokaci ɗaya tana girgiza mata kai. Inna Rukayya ce ta miƙe tana faɗin, "Inna lillahi. Amma wannan yaron Bello an yi tijararre Kabiru. To ku kuma wani mataki kuka ɗauka a kan shi?" Abba Kabiru ne ce, "Rukayya kenan. Wani mataki za mu ɗauka tun da ba mu da gaskiya? Inda shi Kasim ɗin ya riƙe mutuncin kanshi da duk sanya tozarta mu, ai ba zai samu dama ba. Amma da yake kaya kuɗa ba kaya falin shi ba, abin da yake so shi ya je yana aikatawa." Ya faɗa yana hararar Kasim ɗin wanda kansa ke doke, yana tsiyayar da ƙwalla. Abu Garba ne ce, "To kai yaya kana wata magana? Allah ma ya taimake mu ba wani jami'in tsaron. Ai da tuni muna a tsare. Yaron da ya dinga maganganu yana nuna mu muka yi sanadiyar mutuwar iyayensa kuma muka cinye musu dukiya. Ku gode ma Allah da abun ya tsaya iya haka. Ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ba ita kaɗai ba ce autan mata. Zai samu wacce ta fita. Kuma ka ƙyale kar mu jika ce za ka ɗauki mataki domin wannan yaron ya fi ka tantiranci." Umma ta ce, "Wallahi kuwa Allah na gode maka da abun bai tabbata ba, domin wannan yarinyar ba mata ƙwarai ba ce." Ta faɗa ranta ya mata daɗi. Sai abu ɗaya ne ya ɓata mata da yadda aka zo aka tozarta halayyar ɗanta a idon duniya. Hashim da zaune yake kan zulbe ce ba. Sai da Kasim ya miƙe yana rangadi zai fita, ya kalli shi yana faɗin, "Saura kuma ka koma ɓangaren ka ka sha giya har ka kasa tashi, domin ba hankali gare ka ba. Na ga abin da ya faru da kai bai zama izina gare ka ba. In za ka bar halayyar ka ka bari, in ba za ka bari ba wallahi ko gaba ka nema aure abin da zai sake faruwa da kai kenan." Kasim da ke ƙoƙarin fita ne ya waigo yana kallon kowa da ke falon kafin ya ce, "Kada ku aika a karɓo duk abin da na kai, na bar mu Anisa har abada." Ya faɗa yana juyawa. Na hanzari Umma ta ce, "Kace me? Wallahi ba ta isa ba, sai an karɓo komai." Abu Kabiru ne ce, "Ina ruwanki, ba kuɗin shi ba ne? Kuma tun da yake ya bar mata ki kama bakin ki kawai malama." Ya faɗa yana hararta. Mama Sahura da sai yanzu ta saka baki ta ce, "Gaskiya kan." Wani banzan kallo Umma ta watsa mata, ita ko murmushi ta sai. Alamun keke da haushi kuma ba ni ba.
Kasim kuwa ko waigowa bai yi ba, ya fice yana rangaji. Haruna ne ya bi bayan shi ɗauke da babbar rigarsa da hula har ɓangaren shi. Kan gadon sai faɗa lokaci ɗaya fashe da kuka. Stool Haruna ya ja ya zauna bayan ya watsa kayan da ke hannunsa kan kujera. Cikin ɓacin rai ya ce, na gaji da jin kukanka Kasim. Ka miƙe ka share hawayenka kamar yadda ka ce ya samu nasara a wurin Anisa. Amma kuma shi ma ya kamata ya ƙare rayuwar shi cikin ƙila wakala. Kasim ne ya miƙe yana share hawayensa ya ce, raina yana ƙuna Haruna. Anisa wacce na gama tsara dukkan rayuwata da ita. Kai ina, ba zan ƙyale shi ba. Sai na saka an kashe min shi har lahira. Dariya Haruna ya saki kafin ya miƙe da kusa da shi yana faɗin, ka kashe shi fa ce. Ka kurin ka ɗora ma kanka diya, manta kawai abokina, so nake ai mai kisan rayuwa. Wanda yana raye amma shi da matacce duk ɗaya ne. Da mamaki Kasim ke kallon sa kafin ya ce, ban gane ba. Murmushi ya saki kafin ya ce, kawo kunnen ka kaji. Nan da nan Kasim ya miƙa mai kunnuwansa ya faɗa mai wata magana. Wadda lokaci guda Kasim ya zaro ido yana faɗin, kai dan Allah. Gira Haruna ya daga mai yana faɗin, zaka ce na gaya maka. Hannu ya bashi suka tafa kafin Kasim ya ce, na gode abokina. Har ka sa na ji farin ciki ya kama ni. Dariya Haruna ya saki yana faɗin, tashi ka shiga wanka ka fito mu ƙarasa magana. Jiki na rawa Kasim ya miƙe ya shiga banɗaki yana dariya kamar ba shi ba ne ya gama kuka yanzu. Sai bayan magarba tawagar motocin ya Mukutar suka je filin jirgi suka taho da su. Bello da ke kwance cikin bedroom ɗinsa cikin bargo ya ji dawo wasu kansu ne ke bala'in ciwo. Tunda suka dawo ganin halin da yake ciki ne ya saka Sani bai wuce Kaduna ba. A ranar ya bari sai washe gari ya zauna tare da Bello. Daga nan ya saka Sani ya waya zuwa cikin ɓangaren Mukutar. Akwai telefon da zuwa kicin. Alheri ce ta zo ta kawo masa abinci da abin sha. Sanin ne kaɗai ya ci, shi Bello kayan itatuwa ya ci sai kuma paracetamol wanda yana sha ya kwanta. Zuciyar shi na mishi ƙuna. Gabaki ɗaya Mukutar ya ɓata mai bajet. Anisa ba ta daga cikin matan da ke burge shi, amma kuma bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Ɓangaren da aka sauke Anisa ita da ƙawayenta da 'yan uwan babansu, sauran kuma zuwa koma ɓangaren baki. A gajiye suke, shi yasa abinci kadai suka ci, kowa ya bi lafiyar gado domin ya warware gajiya. Anisa kuwa yunwa ce ta za ta kashe ta, ta tayi ta ci abinci kaɗan ta koma ta kwanta kusa da bikaita. Bacci ranar ɓarawo ne ya sace Anisa, amma kwana ta yi kuka, zazzaɓin jikinta ya ƙara rufe ta. Sai da safe sannan ya Mukutar ya shiga ɓangaren Bello inda ya tarar da shi kwance cikin bargo. Sai Sani da ke shirin tafiya gaisa suka yi da Sanin kafin ya ƙarasa gefen gadon. Ya zauna yana yaye bargon da Bello ya lulluɓa. Lokaci ɗaya yana taɓa goshinsa. Bello da ya ji motsi ya buɗe idanuwansa da suka kumbura ya sauke kan ya Mukutar. Ƙoƙarin miƙewa yake, da sauri ya riƙe shi ya taimaka mishi ya miƙe zaune yana dafe kan shi. Cikin tausayi ya Mukutar ya ce, sannu kan ne? Gyara kai Bello yana ya matsa fuska. Ajiyar zuciya Mukutar ya sauke kafin ya miƙe yana faɗin, ka shirya mu je asibiti an jima. Bello ne ya ɗago kansa yana kallon sa, bai yi magana ba saboda bakin shi ya mai nauyi. Lokaci ɗaya ya Mukutar ya nemi hanyar fita daga bedroom ɗin yana cewa Sani, ba dai tafiya za ka yi ba? Kai tsaye ce, i ranka ya daɗe, tafiya zan yi. Ya riƙe hannun handle ƙofar ya ko yana faɗin, ayya ba damuwa, mun gode. In za ka wuce ina harabar gida. Mun gode. Daga haka ya fice daga bedroom ɗin yana fitowa da wayarsa wacce ke aljihun wandonsa. Sani ya ƙarasa kusa da Bello yana faɗin, malamin makaranta, ni zan kama hanya. Gyara kai Bello ya kafin ya furta, na gode Sani. Murmushi ya kafin ya ce, ba komai ango. Please ka cire damuwa a ranka, dama can ita ce matarka. Maganar Kasim kuma kar ka da bai sai maka abin da Allah bai maka ba. Kallon su yayi ido cikin ido kafin ya ce, na gode Sani. Amma ni Kasim baya gaba na, ƙaramin alhaki ne. Kai ne zan ce ma ka kula kada ya ce zai bata ka wajen aikinka. Ya faɗa cikin sanyin murya. Sani ya rasa yadda kai yana faɗin, haba bai isa ba, ai ba shi ya ɗauke ni ba. Allah ya baka lafiya, ya faɗa lokaci ɗaya suna gaisawa. Kafin Sani ya ɗauki wayarsa ya fice daga bedroom ɗin. Bello ya bi shi da kallo.
A harabar gidan ya iske ya Mukutar na magana a waya, sai da ya jira ya gama sannan suka sake sallama. 50,000 cash ya bashi, da farko kamar ba zai karɓa ba. Sai da ya Mukutar ɗin ya matsa mai. Musabaha suka yi, ya Mukutar na ƙara mai godiya. Malam Inuwa a direba ya ɗauke zuwa filin jirgi, inda zai shiga wani jirgin zuwa Kaduna. Su kuwa waye gari suka yi cikin hidima abinsu kamar ba abin da ya faru. Kafin ƙarfe 10 baki sun fara zuwa, kawayen Anti Rahila na nan Abuja. Sai ga maman Bikaita ta iso. Maman yar Jibiya ce bata samu zuwa ba, bata nan. Ta je Jibiya. Tuni da masu alheri sun kammala girke-girke. Dama tun safe ya Mukutar ya fice daga gida. Anisa ko kwanciyar da ta tashi ta wanka, tana ganin su Bikaita suka yi wanka suka ɗau kwalliya. Ba ta yi wanka ba sai da ta ga 'yan school ɗinsu sun fara zuwa. Wata Rabu daga Suleja, sai Mariya daga Kaduna. Shi ya sa Anisa ta yi wanka ta shirya cikin wani material riga da siket. Ta yane mayafin material ɗin kamar lafaya. Ba ta yi wata kwalliya ba, fuskar ta koɗe koɗe. Ba wanda ya buta kanta, gwara ma da ta shigo ta mata nasiha. Shine har ta saki ranta ta shige cikin ƙawayenta ana ta hira. Sibi ta suka fara kyankyasa su Rabu wanda Anisa ta aura. Nan suka guda, abin da ya ƙara saka Anisa ta fashe da kuka kuwa. Su kuwa suka hauyi mata dariyar shakiyanci. Ba laifi 'yan makarantar sa Anisa sun zo musu, wanda za su kai 10. Kowa ta zo ta ji Anisa ita ce ta auri Bello, sai ta ji Anisa ta yi sa'a, domin samun miji kamar Mr. Bello abu ne mai wahala. Sai tambayar suke, sai a ce musu baya nan. Alhalin yana faɗin shi yana fama da ciwon kai da tunanin ya makomar rayuwarsa. An yi biki lafiya, sha'ani ya yi daɗi, kowa ka gani cikin farin ciki, banda Anisa da Bello, wanda Anti Rahila da ya Mukutar ya kira ya ce ta shiga ta duba shi. Da yamma Malam Inuwa zai kai shi asibiti. Duka bakin washe gari ranar Lahadi kowa ya harmar tafiya. Ƙawayen sa Anisa wasu basu kwana ba, waɗanda suka kwana kuma da safe suka tafi. Haka bi kai ta bi mamanta tun jiya. Ɗan ce direban gidansu ya zo ya ɗauke ta. Suka rabu da Anisa da kuka. Anti ya gana da Anti Nafi da sana da yan uwan babansu kuma da la'asar aka kwashe su zuwa filin jirgi, inda suka shiga jirgin Maiduguri. Anti Aisha kuma mijinta ya aiko a ɗauke ta ta wuce Kano. Nan suka bar Anisa falon Anti Rahila bayan sun mata nasihohi da kuma lallashi da ta rungumi aurenta. Haka suka bar ta tana kuka kamar ranta zai fita. Da ma kasa lallashin ta ce saboda tausayinta. Sai bayan sallar magariba Bello ya fito daga ɓangaren sa cikin riga da wando. Duk ya rame kamar ba shi ba. Malam Inuwa ne ya kai shi asibiti ya karɓo magunguna. Domin dama nan suke da fayil. Da ya dawo da ƙyar ya shiga masallaci ya sallar isha'i. Yana komawa ɓangaren nashi ya shige bedroom. Shigarsa kenan ya ji maganar ya Mukutar da Dada, bai kai ga fitowa ba. Ya Mukutar ya buɗe ƙofar bedroom ɗinsa. Yana shigowa yana kallonsa. Kallonsa kawai Bello ya kafin ya Mukutar ya ce, "Ya jikin naka?" Ya ce mai, "Da sauƙi. Ka same mu a falo, za mu yi magana da kai." Gyara kai ya bai yi magana ba har ya Mukutar ya fice daga falon. Da kallo ya bi shi lokaci ɗaya yana tura hannunsa a cikin sumar kanshi. Yana kuma sakin ajiyar zuciya. Bai fito ba sai da ya dan bata lokaci sannan ya fito falon. Nan ya tarar da Dada da yawa Mukutar suna kan kujera mai zaman mutum biyu. Sai Anti Rahila da ke kan mai zaman mutum ɗaya, Anisa ke zaune a ƙasa. Kanta dunkule cikin farar lafaya. Hibo na gefen abbanta, Jiniyo ne ke kusa da Anisa, yana wasa da gefen mayafinta. Cikin sanyin jiki ya karaso gaban Dada ya zauna kusa da kafafuwanta. Kanshi ta dafa tana faɗin, "Babban mai gida, duk ka rame," ta faɗa tana kallon shi. Murmushi ya saka mata kafin ya riƙe hannunta yana faɗin, "Na yi kewarki Dada." Ya faɗa yana sauke ƙwaya idonsa ƙasa. Lokaci da yana gaida Anti Rahila. Ta amsa a cikin sakin fuska. Da gudu bata ɗane jikin tana faɗin, "Oyoyo uncle." Rike ta yana shafa kanta lokaci ɗaya yana faɗin, "Hibbatullah ta zama 'yan mata." Baki ta washe ita ala dole an ce ta zama 'yan mata.
Dukansu sai da suka sa dariya banda ni sarki a ranar Bello ta cikin mayafinta. Shi ko tun da ya shigo falon ko kallon ɓangaren da take bai yi ba. Ballantana ma har ta samu wani kyakkyawan kallo daga gare shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.